Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da wannan lokaci, tare da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Idan wannan shine farkon shigowarka wannan tasha mai albarka, ka shiga ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Wannan dai kun ganta wata jaruma ce 'yar Kannywood wadda take jajirtatta, wacce ta kasance cameraman, wacce ake kira da Maryam Rumfa. Kun ganta dai jaruma ce, ta kasance cameraman jajirtatta. Sabida haka ku biyo mu nan ba da daɗewa ba za mu ba ku cikakken labarinta. To ita dai Maryam Rumfa ta kasance fitacciya a cikin Kannywood wadda kowa da kowa ya santa. To ita dai yanzu wannan shine mafita a gare ta, shi yasa ta koma yin cameraman. Sabida haka mutane da yawa suna kallon wasu shirye-shirye guda biyu waɗanda ba su san ita ce take ɗaukar cameraman, ma'ana take ɗaukar hoto na wannan fina-finan ba guda biyu. Fitattun fina-finai ne kuma guda biyu waɗanda suke idan aka faɗa muku su a yanzu za ku daɗe kuna mamaki. Domin kuwa waɗannan shirye-shirye guda biyu mutane da dama suna kallon su a faɗin Najeriya, kai ba ma iya faɗin Najeriya ba, har ta ƙasashen waje suna kallon waɗannan fina-finai guda biyu. Sabida haka a yanzu muka faɗa muku za ku daɗe kuna mamaki. Sabida ita dai Maryam Rumfa ta kasance jajirtacciyar mace mai neman na kanta, mai cin gashin kanta. Sabida haka yanzu nan ba da jimawa ba za mu faɗa muku waɗanne shirye-shirye ne take ɗaukar hotonsu, ma'ana take yin cameraman a cikinsu. Nan ba da jimawa ba za mu faɗa muku. To barkanmu da dawowa. A yanzu dai haka mun kutsa mun yi muku bincike akan cewar waɗanne fina-finai ne waɗanda Maryam Rumfa take yin cameraman ɗinsu. Fina-finan dai su ne akwai Daɗin Kowa, akwai Labarina. Na tabbata wannan maganar za ta girgiza wa mutane lamuransu, ma'ana za ku daɗe kuna mamaki akan wannan batu cewar gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne ba. To wannan maganar dai gaskiya ne. A yanzun haka Maryam Rumfa ita ce take ɗaukan shirin Daɗin Kowa da Labarina, ita ce take yin cameraman a cikin waɗannan manyan shirye-shirye guda biyu. Saboda na tabbata wannan shirye-shiryen guda biyu har ta ƙasashen ƙetare, ƙasashen waje suna kallon su. To mu dai abin da muke so da ku shine ku kasance da mu a koda yaushe domin kawo muku labarai irin waɗannan da makamantansu. Wannan tasha tamu mai suna Nura PA, idan shine farkon shigowarka ka je ka yi subscribing sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Mun gode. Idan ka ji daɗin wannan labarin ko kuma idan kin ji daɗin wannan labarin, sai ku yi mana comment section domin ku daɗa ƙarfafa mana gwiwanmu. Mun gode. Wassalamu masoyanmu.